Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wata matashiya da ta rasu tun azumi aka kuma binne ta a wata makabarta a garin Kura a nan Kano. Yau dai ta da gida kwaji yadda 'yan zaman makoki suka shiga salati da sallallami. Gaba da gabanta wai aljani ya taka wuta, wani soja marmari daga nesa ya garzaya kotu inda ya karar matarsa bisa zargin ta yi aure akan aure lokacin da ya tafi kwantar da tarzoma, ita kuma ta tayar da tarzoma. Allura za ta iya tono garma bayan da kotu ta ba da belin jarumar TikTok ɗin nan Alpha Charles. Kotun kuma ta yi umarni da Sadiya Haruna mai ƙara ta bayyana a gaban kotun. Biyo bayan raina kotu da ake zargin ta yi bayan da ta dinka watsa hotuna na Alpha Charles ɗin a kotun. A yayin da jamhuriyar Nijar ta jefar da yaren Faransanci ta kuma zaɓa harshen Hausa a matsayin harshen uwa, 'yan Nijar mazauna Kano sun ce dama dai ta inda baki ya karkata, ai ta nan ya wuce zuba. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu magana kan ce ka sha kallo. Shirin namu na wannan lokaci zai fara ne da wani labari mai kama da almara da ya faru a wani gari a can garin Kura, wanda kuma labarin ya karaɗe zaurukan sada zumunta na Facebook da dai sauransu. Na cewar wata matashiya ta mutu har an yi jana'izar ta an binne a can garin Kuran, to amma jiya sai ga ta dada gida har an zuba mata tuwo tana ci. Wannan matashiya dai mai suna Ummi, an ce dama can tana fama da lalurar taɓin hankali, sai kuma ta ɓata aka neme ta ƙaurawan bai aka rasa cikin azumi. Ƙarshe dai wani mutum ya kira da kanan Kano cewar ai an ga yar tasu ga ta can ta haɗari, mota ta take ta tana mutuwa da asibitin Murtala. Iyayenta kuma suka yi ganganko suka zo suka ɗauki gawar yar tasu suka je suka yi mata sutura suka binne ta a wata makabarta a can garin na Kura. To amma dai abin mamaki kwaɗam sai gashi ta dawo gida jiya, lamarin da ya sanya 'yan zaman makoki suka fara salati da sallar lami. Na cewar an yi musu mahauta biyu raba hankalin kuda. Iji Wanzami shine shaƙiƙin mahaifin wannan yarinya Ummi, ya ce ba mahauta biyu aka yi musu ba, domin kuwa ko dai gawar da suka binne ba tasu bace, ta wata ce daban, ko kuma dai an samu matsala. Ga dai ƙarin bayani da yi.
Kwana 3 ana neman ta ba a ganta ba, sai aka yi kiran yayana aka gaya masa cewar ga yarinya an tsince ta, mota ta buge ta. Muna zuwa sai muka ga kamar ita dai. Bayan an mun kai ta an mata sutura an yi komai, muka yi addu'a uku, muka yi ta bakwai, sai kuma wani yaro maƙocinmu ya tafi Kibiya sai ike gaya mana cewar ga yarinya an ganta. Sai muka ce to duk yadda za a yi ka taho da ita. Shine ajiyan ya zo da ita, muka tabbatar da wannan yarinyar mu ce din wacce ta bata bayan waccan mun mata sutura. To abin da ya faru kenan, shine muka tabbatar da cewar waccan wacce muka yi sutura ba tamu bace.
Shi ma dai wani matashi mazaunin wannan gari na Kura da aka raka gawar Ummi da shi aka binne tun cikin azumi, ya bayyana mamakinsa da jin labarin cewar wai Ummi ta dawo, inda ya bayyana kaduwarsa, inda ya kuma bayyana cewar a tarihi ba a taɓa samun an mutu an dawo ba.
Ƙarshe-ƙarshen azumi ne muka samu labarin ɓatanta. Sallah shaura kwana bai fi biyu ba ko ɗaya ake samun labarin ai mota ta buge wata a guri kaza. Suka je suka tabbatar suna ganin kamar ita ce, suka ɗauko ta suka yi mata sutura suka binne. Amma maganar a ce wai an mutu an dawo, gaskiya ba ita ce ta mutu ba, wacce ta mutu ba ita ba ce, kawai sun binne wata ne. Haka kuma Allah ya tsara musu.
To yanzu dai ta tabbata cewar ‘yan uwan Ummi dai gawar wata suka binne daban. To shin ina matsayin waccan gawa da suka binne ba da hurumi ba? Sannan kuma ta yaya ‘yan uwan wacce suka binne za su gano cewar ‘yan uwarsu aka binne? Wannan dai wata tambaya ce da na miƙa ta ga Dr. Khalid Bashir Abdulhamid, babban limamin masallacin Juma'a na Uhud da ke unguwar Na'ibawa ‘yan Lemo, inda ya fashin baki warihan warihan kan wannan cikumur ɗa.
Kamata yi su bincike mai kyau ko har su tabbatar da shaidun da za su nuna musu cewa wannan yan ce. Ba ka gaggawa ce wannan. Don ka za mu ce aiki ne suke bisa kuskure. Mafita idan aka samu wasu daga baya suka zo suka ce yarsu ce. To kaga kawai kaga batu ne kuma na hukunci na shari'a. Shine shari'a ce za ta ce to Wannan abin da kuka ba daidai ba ne. Amma tun da ba su suka kashe ta ba, ta wata fuskar ceto suka yi, inda an bata wata ba ta tagayyara, kaga ba wani abu da shari'a za ta yi. Illa sun yi aiki na kuskure na rashin bincike.
To wannan kenan, Allah Ubangiji ya sanya mu dace. To a yayin da ƙasar Nijar ta koma yin amfani da harshen Hausa a matsayin harshen uwa, 'yan Nijar ɗin mazauna Kano sun ce ai dama tun fil azal Hausar ita ya kamata a runguma, kasancewar ƙasar Hausa da ƙasar Nijar ai ɗan juba ne da ɗan jimmai. Don haka suka bayyana farin cikinsu da cewar yanzu ƙasar Nijar ta samu 'yancin kanta ta kowace fuska. Wakiliyarmu Asma'u Muhammad Sani ta yi nazari akan wannan batu, ga kuma ƙunshin rahotonta.
Gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta ayyana harshen Hausa a matsayin harshen ƙasa, yayin da ta ƙara Ingilishi a matsayin harshen aiki shi da Faransanci. Tuni dai wannan mataki ya janyo cece-kuce daga wasu 'yan ƙasar tare da faranta wasu, ciki har da waɗanda ba Hausawan ba.
Yare ne wanda in ka fara yin shi sai ya mamaye naka ma. Nan gaba Afirka ma sai Hausa ya samu gindin zama sosai a yadda ake yin. Tunda yanzu ka ɗauki kamar ƙawayen yaɗa labarai na duniya wanda ba su Hausa ma yanzu sun fara ba ma Hausa muhimmanci.
Wannan abin kai ya zamanto a rubuce ne kaɗai, ya zamanto kuma ta ɗauki matakai na ganin cewa aikace ma abin ya tabbata.
Gaskiya a matsayina 'yan Nijar daɗi na shi, dama Hausa ita ce babban harshen da muka yi magana da shi.
Aƙalla kaso 80 cikin 100 daga cikin mazauna ƙasar ta Nijar ne ke iya amfani da harshen na Hausa. Wannan mataki ya sa Inspector Faruk Musa, wani malami da ke koyar da harshen Hausa da ke Jami'ar André Salifou ta Damagaram, ke ganin wannan mataki ya dace da tafiyar zamani.
To mu so muke yanzu abin da suka yi, wannan niyya da suka yi, kyakkyawan niyya, sai NSP ta zamanto da gaske ne kenan nan ba da jimawa ba a yi sakandare, a yi lise, kuma a yi jami'a.
Shi ma Dr. Sidau Adamu, malami a sashen tsangayar adabi a jami'ar ta André Salifou a Damagaram, cewa ya yi.
Hausa akwai rubutu, akwai littattafai, akwai komai, duk abin da ake nema akwai shi cikin harshen Hausa. Gwamnati ya iyakacin ƙoƙarin shi.
A yanzu haka dai wannan batu ne ke ci gaba da jan hankalin al'umma, musamman a kafafen sada zumunta, ciki har da batun ƙara harshen Ingilishi.
To an gaida Ma'u. To yanzu kuma sai mai sauraro ya gyara zama domin jin ra'ayoyin masana da masu fashin baki kan batun sabon kwamitin da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya kirkiro ya kuma kafa da zai bibiyi guraben aiki na 'yan asalin jihar Kano da aka danne musu da kuma waɗanda aka hana su ko rashin sani ko kuma rashin mai da kai. Tuni dai wannan kwamiti ƙarƙashin jagora Dr. Ibrahim Garba ya fara aiki ka'in da na'in domin dai zaƙulo wa 'yan asalin jihar Kano guraben da ya kamata a ba su domin yin aiki. Sanin kowa ne akwai tarin ma'aikatu da kamfanoni masu zaman kansu da bankuna da ma sauran muhimman gurare da suke a jihar Kano, amma idan ka je za ka iske babu ɗan jihar Kano ko ɗaya. Sai dai ka iske su Ingozi ko Nukwanko ko su John da sauransu, su ne waɗanda suke aiki a wajen. Amma dai irin su Abdul su Abdulrahman duk ba za ka gansu a wannan waje ba. Hakan ne sanya gwamnatin ta ce wannan al'amari fa da ciwo yake, a zo gidanka a kaɗa maka tsimma da kwarkwata. Don haka gwamna Abba ya ce wajibi sai an karɓo wa 'yan asalin jihar Kano gurabensu, ba ma iya jihar Kano ba har a faɗin ƙasa baki ɗaya. Ko da yake dai masu fashin baƙi irin su Kwamarar Bello Basi Fagge sun yaba da wannan yunƙuri na gwamnatin jihar Kano. To amma dai sun ce kamata yi a fara gani a ƙasa wai ana biki a gidan sukari. Domin kuwa a cewar Kwamarat akwai wasu muhimman ma'aikatan gwamnatin Kano da za ka iske shugabanninsu su ma fa ba 'yan asalin jihar Kano ba ne. Kuma gwamnan shi ya naɗa su, inda suka ce wajibi ne su ma a nemo 'yan jihar Kano ƙwararru a sanya su a wannan bigiri. In dai ana so a gudu tare a tsira tare.
A babu shakka wannan tunani ne mai kyau wanda ita gwamnatin jihar Kano ta bullo da shi. Na tabbata duk wani manazarci zai yaba mata akan haka. To amma inda matsalar take, ɗaya ɗayar hanyar da za a gane ita gwamnatin jihar Kano da gaske take shine ta fara magance wannan matsalar tun a cikin gidanta. Kaga dai akwai hukumomi na gwamnatin jihar Kano waɗanda ake kukan cewa an ɗauko waɗansu mutane waɗanda ma ba 'yan arewa ba, kuma an ba su isasshiyar dama suna abin da suka ga dama a cikin waɗannan hukumomin. Musamman idan ka ɗauki land da ita hukumar revenue da sauransu, ana zargin cewa consultant da ake ɗauka waɗansu su ma ba 'yan jihar Kano ba. To muna kira da gwamnatin jihar Kano ta fara magance wannan matsalar ta cikin gida.
Kwamanar Bello Basi Fagge kenan. To kan wannan batu filin Inda Ranka ya tuntuɓi mai baiwa gwamnan Kano shawara kan ci gaban al'umma, wanda kuma shine shugaban wannan kwamiti da gwamnatin ta kafa domin dawo da 'yan jihar Kano gurarensu da suka rasa a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Wato dai Dr. Ibrahim Garba, wanda ya ce guraben da su kwamanar ɗin suke ta magana a kai Ai babu 'yan jihar Kano da suke da ƙwarewa a wannan waje. Da haka gwamnati ta ga babu abin da ya fi face ta ɗebo waɗancan baƙin haure ta ba su wannan guri.
Abin da nake so ka gane shine ba wai gwamnati tana ɗauko mutane ne daga waje tana ba su wato ayyuka hakanan ba. Duk inda kaga an ɗauka an ba da aikin nan an bawa na waje, to an gwada na gidan ne ba a samu abin da ake buƙata ba. Ita kanta dokar da muke aiki yanzu a kanta muke so a fito da ita in mai girma gwamna ya duba a sahale majalisa a mai da shi doka, wato wurin da babu ɗan jihar Kano wanda ya goge to aka iya ɗauko wanda yake waje a zo a kawo shi domin 'yan jihar su samu wannan aikin da za a yi, sannan kuma su amfana wurin koyan wannan abin da watakila ba mu da wanda ya goge a kansa.
Da fatan za a samar da daidaito. Masauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. A nan kuma jirgin tallafin gidauniyar Aliko Dangote na ci gaba da rabon tallafin shinkafa a unguwar Sheshe ƙarƙashin jagorancin Salisu Ibrahim Gwate ta ofishin Hajiya Samira Sunusu Dangote. Rabon tallafin shinkafar wanda ya gudana a yau Alhamis domin dai taimakawa al'ummar unguwar ƙarƙashin jagorancin Hajiya Samira. Mai unguwar Sheshe Alhaji ya sha rubutu ya bayyana jin daɗinsa bisa yadda gidauniyar ta Aliko Dangote ke baiwa al'ummar unguwar ta Sheshe wannan tallafi.
Alhamdulillah, Allah ya sa bara an yi, kuma gashi Allah ya kuma samu mun zo mun yi, kuma gashi mun kawo wannan rabo tsakiyar unguwa wanda in Allah ya da kowane gida zai samu. Muna godiya da wannan foundation, Allah ya taimaka, Allah ya kare mutunci. A yanzu ma suna ci gaba da kawo mana biredi, muna rabawa kowane ako a cikin kowane gidaje.
Wani jan hankali za ka yi da 'yan unguwa su ba da haɗin kai wajen rabon wannan kayayyaki?
Ai ga muka su za su ba mu haɗin kai ɗaya bayan da za ka gani an yi lafiya an gama lafiya.
Shi ma dai a nasa jawabin Salisu Ibrahim Gwate ya ce ba wannan ne karo na farko ba da gidauniyar Aliko Dangote ke rabon shinkafa a unguwar ta Sheshe. Ya ce ko a lokacin azumin watan Ramadana gidauniyar ta sauke irin wannan kabakin arziki.
Kamar kowane lokaci, yau ma mun zo da saƙon gidauniyar Alhaji Aliko Dangote ta ofishin Hajiya Samira Sunusi Dangote. Za a raba shinkafa, za a bi gida ɗaya bayan ɗaya kamar yadda ake. Kuma muna godiya ga jama'a yadda ake ba mu haɗin kai. Duk mutumin da ya san Alhaji Aliko ya san mutum ne da duk wani abu na al'umma gaskiya ya damu da shi.
To wannan kenan. Yanzu kuma sai kotu, inda wani soja ya garzaya kotun shari'ar musulunci yana karar matarsa bisa zargin ta yi aure akan aurensa a yayin da ya tafi aiki a can jihar Enugu. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
Mutumin mai suna Yusuf Bala ya garzaya kotun shari'a musulunci mai lamba 1 da ke fagen alluna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Lawal Abubakar, kuma ya ƙarar matarsa na zargin ta yi aure akan aurensa bayan da suka kwashe shekaru 13 suna aure, kuma yana zargin ta yi hakan ne saboda ya tafi aikin bautawa ƙasa, wato aikin soja a jihar Enugu. Bayan shigar da ƙarar, kotu ta tura kai mata sammaci, amma ake zargin matar wato Zarau Adam ta guje shari'a, sai daga bisani aka kawo ta gaban kotu. A zaman kotun ta shaida kotu cewar bata ga sammaci ba, duk da ma'aikacin kotun ya ce ya liƙe mata a ƙofar gida. Kotun da ta mata afuwa inda ta yafe mata ta kuma ja mata kunne akan kar ta ƙara. An kuma sanya ranar 14 ga watan 4 domin bayyana cikakkiyar da'awa. A wani labarin kuma, da kotun shari'a musulunci mai lamba 1 da ke ƙofar kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini, kotun ce ta yanke wasu matasa hukuncin ɗaurin talala na yin shara har na tsawon wata 6 a asibitin wata tazo da ke unguwar Kwalle, kuma aka danka su a hannun jami'in gidan gyaran hali Abdu Ma'azu Dan Hajiya. An dai sami Abubakar Sabiu da kuma Ashiru Suleiman da laifin tada hankalin jama'a, haka ne sa aka kawo su gaban kotu aka musu wannan hukunci.
To Baka Noma dai Allah ya kyauta. To ita ma dai kotun majistiri ta ba da belin 'yar TikTok ɗin nan wato Alpha Charles bayan da ta kwana guda a gidan ɗan Kande sakamakon ɓata suna. Har ma kotun ta umarni cewar a dawo fa da bako ya sha kwai, domin ko kotun ta umarni da Sadiya Haruna mai ƙara ta bayyana a gaban kotun bayan zargin da ake mata na wallafa bidiyon Alpha Charles a harabar kotun. Tun da fari dai kotun majistiri mai lamba 17 ce ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Huda Haruna ta ba da belin matashiyar Alpha Charles wadda 'yan sanda so gurfana a gabanta bayan da ta kwana guda a gidan ɗan kanti. Ana dai zargin Alpha Charles da ɓata suna. Ƙunshin zargin da ake mata ya bayyana cewa Alpha Charles ta ɓata sunan Sadiya Haruna ta dandalin sada zumunta.
A yanda aka karanta mata tuhumar ta musanta, kuma lauyoyin da suke kare ta sun roƙi a bada belinta, kotu kuma ta sanya ta a hannun beli bisa sharaɗin mutum biyu, ɗaya dole ya zama ɗan uwanta na jini, ɗaya kuma ma'aikacin gwamnati mai mataki na 16 tare da ambatan naira 500,000. Sai dai lauyan Alpha Charles ya bayyana wa kotu cewa Sadiya Haruna ta ɗauki hoto da bidiyo na Alpha Charles a harabar kotun, ta kuma yaɗa a dandalin sada zumunta tare da yin wasu maganganu da ake zargi na ɓatanci ne. Kotu kuma ta nemi mai ƙara Sadiya Haruna kan ta bayyana a gabanta, sai dai an neme ta ko sama ko ƙasa babu labari. Amma dai an umarci lauyanta da ya gabatar da ita a gaban kotu, kamar yadda wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito. To wannan kenan. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wani bawan Allah mai suna Kabiru Sale. Ina neman ku taimaka masa da naira 52,000 a matsayin kuɗin da za a masa gwaje-gwaje da kuma magani a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Sakina Ma'azu, wadda ta shigo da takardarta ta asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ɗauke da wani magani da take so a sai mata, wanda maganin kuɗinsa ya kai naira 30,000. Da fatan bayan Allah za a tara a taimaka. Duka duka kuma a nan shirin na Inda Ranka zai daga aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Samira Sa'adu Zakirai da ke zaman jagorar shirin, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.